Gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano ya yi alƙawarin mutunta dokar da kundin tsarin mulki ya tanada ta yanke hukuncin kisa akan kisan da aka yi wa Hanifa Abubakar 'yar shekara 5. An sace Hanifa ne a ranar 4 ga watan Disamba na shekarar 2021, inda ake zargin Abdulmalik Muhammad Tanko da yin garkuwa da ita akan hanyar komawa gida daga makarantar Islamiyya, kuma daga ƙarshe ya halaka ta da guba bayan wasu kwanaki. Gwamna Ganduje ya yi wannan alkawari ne a ranar Litinin lokacin da ya kai ziyarar ta'aziyya gidan sa Hanifa a ranar Litinin. Idan dai za a iya tunawa, gwamnan ya taɓa bayar da shawarar cewa alƙalai da suke yanke hukunci su riƙa sanya hannu akan hukuncin kisa, amma a wannan roƙon ya jajirce kan cewa ya sauke nauyin aikin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ɗora masa alhaki ta hanyar rattaba hannu akan hukuncin. Gwamna Ganduje ya ce ikon tsarin mulki ne ya yi tanadin gwamna ya ba da izinin zartar da hukuncin kisa, saboda haka ya tabbatar wa iyalai da kuma dangin Hanifa cewa ba zai yi wani jinkiri ba wajen sanya hannu kan takardar hukuncin kisa idan kotu ta zartar.
To nan kuwa, biyo bayan sacewa da kuma kashe Hanifa Abubakar 'yar shekara 5 da mai makarantar su Abdulmalik Muhammad Tanko a nan jihar Kano, waɗansu iyalai su ma da suke da alaƙa da dangin Hanifa waɗanda ɗansu ya ɓata sama da shekara ɗaya sun shiga halin sabuwar fargaba daidai lokacin da suke tunanin yanayi na rayuwar da ɗansu ke ciki, Yusuf Nasir, ɗan shekara 9 a duniya, wanda suke fargaba akan yanayin lafiyarsa da kuma amincin da yake ciki a yanzu bayan sama da shekara ɗaya da yin garkuwa da shi a unguwar Dakata. Da yake zantawa da wakilinmu Caleb Jacob, mahaifin yaron, Alhaji Nasiru Usman Hamza, ya bayyana cewa Yusuf, wanda suke makarantar Islamiyya ɗaya da Hanifa, ya ɓata ta ranar 28 ga watan Disamba na shekarar 2020 a lokacin da ya je wasa bayan sun dawo daga makarantar Islamiyya.
Ya da daga makarantar Islamiyya nan Ɗahir Bauchi, ƙarfe 5:30 suke tashi. Ina dawowa da kasuwa a ran ƙarfe 6 kurin sai aka ce da ni ga takalmin Yusuf nan. Sai irin ban ɗauka ma wani abu da don ba inda yake zuwa, dan ne na ɗauka ina cikin gida ba. Na zo gida ka ce ba nan. Duk na rinka duba nan area, abu kamar wasa shine kurin Yusuf ban mu gan shi ba. Sai da kawo nake tambayar wannan yaran, sai suka ce sun ga wani mutum mai mask ya ɗauke shi, suna wasa, ya tsorata su ya tafi. Shine muke ta neman Yusuf har kwanan gobe, ban san inda Yusuf yake ba.
Idan za a yi tunawa dai, Abdulmalik Muhammad Tanko, mamallakin makarantar boko da Hanifa ke zuwa, ya yi sha yunkurin yin garkuwa da ita akan hanyarta ta zuwa ko dawowa daga Islamiyya tare da taimakon waɗansu mutane tun a watan Nuwamban bara. Sai dai kuma yanzu mahaifin
Jama'a ke yi na ganin an yi adalci akan garkuwa da kuma halaka Hanifa Abubakar, wanda mamallakin makarantar da take zuwa Abdulmalik Muhammad Tanko ya yi, wanda a yau aka gurfanar da shi a gaban kotun majistare. Kwamishinan ilimi na jihar Kano, Sanusi Muhammad Sa'idu Kiru, shine ya shaida wa manema labarai hakan bayan kotun, cewar an kafa kwamiti don bibiyar ayyukan dukkanin makarantu masu zaman kansu. Bugu da ƙari, kwamishinan ya bayyana cewa kwamitin zai ƙunshi dukkanin ɓangarorin gwamnati da suka hada da ma'aikatar shari'a da kuma dukkanin hukumomin tsaro. A hannu guda kuma, shugabar makarantar Noble Kids Academy, Hasiya Yusuf, ta ajiye mukamanta. Da take bayyana dalilin ta ga wakilin Caleb Jacob, Hasiya ta lura da cewa babu yadda za a ci gaba da tafiyar da harkokin makarantar a sakamakon irin abun kunyar da malamin makarantar Abdulmalik Tanko ya aikata.
2 weeks he's not coming to the school. We call him.
Mako 2 baya zuwa makaranta, mun kira shi amma baya ɗaukan waya. Sai malaman suka ji haushi bai biya su albashinsu ba, inda suka ce za su je gidansa saboda ko mun kira shi baya ɗauka. A lokacin da suka kwankwasa gidansa ya buɗe, sai ya gudu, ya ce yana zuwa. Ya sake dawowa ya ce su yi haƙuri su koma makarantar saboda baya so matarsa ta ji suna bin sa kuɗi.
He don't want his wife to know that he is owing the staff.
Kazalika ta kuma tabbatar da cewa ma'aikatan suna bin mallakin makarantar albashin watan Disamba, inda fusatattun ma'aikatan suka yi diran mikiya a gidansa a lokacin da ya gaza biyan albashinsu a kan lokaci.
Even on Monday when we resumed school, I asked him that, "Uncle, we should go and greet Hanifa."
Ranar Litinin da muka dawo na ce masa, "Malam, mu je gidan su Hanifa mu gaishe su saboda lokacin muna hutu ba mu samu mun je ba." Sai ya ce masa afuwa zuwa ranar Laraba, tunda yau Litinin ba za mu ɗau lokaci a makaranta ba. A ranar Laraba ba mu samu labarin abin da ya faru ba, sai bayan an tashi daga makaranta muka tafi da sauran malamai gidan su Hanifa inda muka musu ta'aziyya. Bana tunanin a kowane hali za a ci gaba da karatu a wannan makaranta.
Work, no, that's not possible. I don't think there's any way the school will continue.
A wani labarin kuma, Majalisar Dokokin Jihar Kano ta umarci Kwamitin Shari'a da Walwalar Al'umma da ya bi kadin korafe-korafen kisan da aka yi wa Hanifa Abubakar har zuwa ƙarshen sa. Kakakin majalisar, Honorable Engineer Hamis Ibrahim Cidari, shi ne ya bayyana hakan a yau a yayin da ya jagoranci zaman majalisar na yau. Wannan na zuwa ne bayan wani kuduri da ɗan majalisa mai wakiltar Nasarawa Umar Honorable Umar Musa Gama ya shigar, inda ya buƙaci majalisa da ta amince a yi binciken kwakwaf a kan kisan da aka yi wa ɗalibar. Haka kuma majalisar ta buƙaci rundunar 'yan sanda ta ƙasa da ta ƙara ƙaimi wajen kare rayukan 'yan ƙasa da dukiyoyinsu, tare da tabbatar da zaman lafiya tsakanin al'umma da kuma tabbatar da adalci domin ya zama darasi da sauran masu aikata laifi. To, ƙasa da sa'o'i 24 bayan da wasu 'yan ta'adda suka halaka 'yan uwan dagacin ƙauyen Wuro Boki da ke ƙaramar hukumar Gasol a jihar Taraba. Ana zargin maharan da dasa wani abin fashewa da ya tashi a makarantar ɗariƙar Katolika da ke garin Mutum Biyu a shalkwatar ƙaramar hukumar Gasol. Shugaban makarantar, Reverend Veshimal Kyan, ya faɗa wa manema labarai cewa abin fashewar ya afku ne ya tashi ne a daidai ƙarfe 7 da mintuna 20 na dare. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, DSP Abdullahi Usman, ya tabbatar da kai farmakin ta wayar talho, inda ya kara da cewa maharan sun iso ne domin yin garkuwa da mamallakin wani gidan mai a garin, sai dai kuma haƙar su bata cimma ruwa ba. Kazalika Usman ya ce a yunkurin su na tserewa, waɗanda ake zargi suka fara harbin kan mai uwa da wabi, inda daga nan suka dasa abin fashewar a majami'ar domin sanya fargaba wajen samun damar tserewa. To nan kuma, kwamitin shugaban ƙasa kan yaƙi da matsalar ambaliyar ruwa da samar da tallafi ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aliko Dangote ya miƙa sansanin 'yan gudun hijira da kwamitin ya gina a Kuyanta Inna da ke ƙaramar hukumar Kumbotso ga gwamnatin jihar Kano. A yayin bikin miƙa ragamar ginin, Alhaji Umar Gali, darakta a hukumar ma'aikata ta gwamnatin tarayya da ke Abuja kuma mamba a kwamitin, wanda ya wakilci Alhaji Aliko Dangote, ya ce an ba su umarnin tattara gudunmuwar mutane masu haɗin gwiwa domin aiwatar da wasu daga cikin ayyukan da gwamnati ke yi idan aka samu ibtila'in ambaliyar ruwa a kowane ɓangare na ƙasar nan domin ba da tallafin gaggawa.
In mutane ruwa ya kore su daga muhallinsu, ba su da gurin da za su zauna, sai dai su je makarantu ko kuma sauran gine-gine na gwamnati. Shine sai kwamitin suka ce to bari su gina wuraren da in mutane Allah ya dora musu a wannan iftila'i na ambaliyar ruwa da sauransu, za su iya zuwa wajen su zauna kafin su gyara muhallinsu su koma. To shine yan kasuwa suka taru, aka suka sa Alhaji Aliko Dangote shine shugabansu, aka tara kuɗi, shine aka giggina wayannan abubuwan da kuke gani. Kuma bayan haka sukan duk shekaran da aka samu ambaliyar ruwa sukan je su ba da gudunmawa na kayan abinci da sutura da katifu da gadaje da sauransu.
Da yake zantawa da wakilin mu Kamaluddin Muhammad bayan miƙa ragamar ginin, kwamishinan ayyuka na musamman Alhaji Muktar Ishak Ya Kasai, wanda ya samu wakilcin babban sakatariya a ma'aikatar Hajiya Mu'azatu Isa Dutse MNI, ta ce an gina sansanin ne da kayan aiki.